Sashen Hausa na Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana. Baba Yakubu Makeri ne tare da Aisha Mu'azu da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau na la'asariyar yau Laraba 29 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Baba, yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas a yau Laraba ya shiga kwana na shida, yayin da ɓangarorin biyu suke sa ran sake sako wasu da ake garkuwa da su da kuma fursunoni. Wani babban jami'in hukumar CIA ya kai ziyara Qatar domin halartar wannan tattaunawa na sulhu tsakanin Isra'ila da Hamas. Sannan kuma sakataren ƙungiyar ƙawancen NATO Jens Stoltenberg ya jaddada aniyar ƙasashen domin NATO domin ci gaba da baiwa Ukraine goyon baya.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa an kashe mutane 11 a garin Dambuwa a jihar Borno, yayin da ministan tsaro da mataimakinsa ke ziyara a nan jihar.
Kamar da kuka sani, yau a ce ga ministoci guda biyu sun zo da duka sabis, shi ya nuna cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a shirye yake, ko mutum ne wanda ya shirya ya yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, kuma alhamdulillah in Allah da ba da daɗewa ba za a samu ci gaba da zaman lafiya a Najeriya ba.
'Yan sandan Najeriya a jihar Imo sun ba da ƙarin haske a game da kashe wasu manyan jami'ansu guda biyu da aka yi, wadda ake zato 'yan bindiga ne suka aikata hakan.
Har yanzu police da sojoji, civil defense domin hada kai. Har yanzu muna faffake su, duk mutane mu suna dazuka, suna garuruka, suna faffakan su, suna kakkama su.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma za mu kawo muku shirin Arewa a Yau da Nasiru Adamu El Hikaya, wanda a yau shirin zai kawo alwashin mai taimakawa shugaba Tinubu kan lamuran nakasassu, Comrade Muhammad Abba Isa, na janye masu bara daga kan tituna da ma dawo da nakasassu na Arewa da suka shiga jihohin kudancin Najeriya. Akwai kuma saƙonni da kuma sauraro ka aiko mana ta hanyar imel. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya, mai karantowa Aisha Mu'azu. Yarjejeniyar wucin gadi tsakanin Isra'ila da Hamas ya shiga kwana na shida yau Laraba, inda ɓangarorin biyu suke sa ran za a sake sako waɗanda ake garkuwa da su da kuma fursunoni, yayin da masu ƙoƙarin shiga tsakani suke ƙoƙarin ganin cewa an tsawaita wannan yarjejeniyar. Kakakin Majalisar Tsaron Amurka John Kirby ya shaida wa manema labarai cewa Amurka tare da Qatar da Misira suna nan suna yunkurin ganin an tsawaita wa'adin yarjejeniyar. An tsawaita yarjejeniyar farko da kwanaki 2, inda aka amince da cewa Hamas za ta sako mutane 10 cikin waɗanda take garkuwa da su a duk wuni, sannan ita ma Isra'ila ta sako ƙarin fursunoni. Yarjejeniyar ta yi sanadiyar samun lafawar hare-hare a Gaza tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da hare-haren sama da mamayarta tsawon makonni 6 biyo bayan harin bazatar da Hamas ta kai mata. A fannin diplomasiya kuma, ana sa ran cewa Majalisar Tsaron, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, za ta gana yau Laraba domin tattaunawa akan batutuwan da suka shafi rikicin na Isra'ila da Hamas. Shugaban Amurka Joe Biden ya aika wani daga cikin manyan jami'ai na hannun daman shi wanda yake tunanin zai yi tasiri a tattaunawar yarjejeniyar sulhu da ake yi a Doha tsakanin Isra'ila da Hamas.
Wannan majalisar tattalin arziki yana ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne, kuma mambobinta sun haɗa da gwamnonin jihohin ƙasar 36 da gwamnan babban bankin Najeriya da sauran jami'an gwamnati da ke da alaƙa da harkar kuɗi.
Wani jami'in Amurka ya shaida wa Muryar Amurka cewa daraktan hukumar CIA William Burns ya kai ziyara Qatar jiya Talata domin tattaunawar sulhun da ya ƙunshi sako waɗanda ake garkuwa da su.
Shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar da su yi iya ƙoƙarinsu wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar cikin sauri domin 'yan Najeriya na jiransu don samar masu da ribar dimokuraɗiyya.
Jami'in ya amince yi bayani ba tare da ambaci sunan shi ba. CIA, wacce ta ba kasafai take yin bayani kan ziyarce-ziyarcen da daraktan yake yi zuwa ƙasashen waje ba, ta ki cewa uffan akan wannan ziyarar tasa, wanda jaridar Washington Post ne ta wani rubutu a kansa da farko.
To sai dai masanin tattalin arziki kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Kashere a jihar Gombe, Dr. Isa Abdullahi ya yaba da naɗa majalisar, amma ya ce akwai abin dubawa.
Kafafen yada labaran Isra'ila da ma sauran takwarorinsu sun ruwaito wata majiyar diplomasiya tana cewa yayin ziyarar tasa a Doha, Burns zai gana da shugaban ma'aikatar leƙen asirin Isra'ila Mossad da kuma jami'an Qatar da Misra.
Ya zama wajibi a ce ƙasar nan a yanzu a samu ƙwararru daban wanda za su zauna suna ba gwamnatin shawarwari. Wato ciwon kan ƙasar nan gaba ɗaya fa da tsaro ne da tattalin arziki. Idan za ku bar ni a matsayina na mai nazarin tattalin arziki, sai in ce muku kusan matsalolin mun an raba kashi 100 fa, kasan tattalin arziki da tsaro za su iya ɗaukan kamar 70 a cikin 100, sauran ba su kai wannan tsanani ba.
To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Saboda haka dole ne mu samu ƙwararru.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Ba yadda za a yi kawai a bar shugaban ƙasa ya yi ta aikin tattalin arziki ba tare da ƙwararru ba.
Wasu da ake zato 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe mutane 11 a garin Dambuwa da ke jihar Borno, a yayin da ministan tsaro Muhammadu Badaru da mataimakinsa Bello Matawalle da babban hafsan sojan Najeriya Christopher Musa da wasu manyan jami'an sojin ƙasar suke ziyara a Maiduguri, babban birnin jihar Borno.
Abin da ya shafi gwamnatin da ta shuɗe shine bata damu ma da cewa akwai ƙwararru a tattalin arziki ba, domin ba ta yi amfani da su ba. Kuma ta ebo waɗanda ake kira ƙwararru, amma sai da lokaci ya ƙure mata, bai wuce shekara ɗaya ko ɗaya da rabi ba ta sauka a mulki kafin ta kawo mutanen da ake kira ƙwararru. Kuma ban ga alamar ma an ba su damar su yi aikin da ya kamata a yi ba, domin ban ga ranar da suka
Wakilin Haruna Dauda Biu na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin da babban ministan tsaro Alhaji Muhammad Badaru Abubakar da ƙaramin ministan tsaro Alhaji Bello Matawalle da kuma babban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya Christopher Musa da kuma manyan jigajigan jami'an tsaro ke ziyartar garin Maiduguri da ke jihar Borno da kuma ke shiyar arewa maso gabacin Najeriya.
ba da wani rahoto wanda shugaban ƙasa ya ce zai aiwatar da shi ba, ko in ji sun sanar cewa ga rahoton da suka fitar sun ce a yi abu kaza a ƙasa kuma an yi. Saboda haka idan ba a bi shawarwarin masana tattalin arziki akan tattalin arziki ba, wallahi kullum muna cikin matsala.
Amma ga masanin tattalin arziki Ahmad Iliyasu Sardaunan Misau yana ganin sai majalisar dokokin ƙasa ta shiga lamarin idan ana so a ga tasirin kafa wannan majalisar tattalin arzikin.
Aka sake samun wani hare-hare na 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram da ya sanadiyar mutuwar mutum 11. Wannan hari ya faru ne a karamar hukumar Damboa da ke jihar Borno da kuma ke da tazaran kilomita 100 daga babban birnin Maiduguri, wanda aka ce waɗannan mamata sun gamu da ajalinsu ne yayin da suka je yankan itacen yin gawayi a wani ƙauye da ake kira Bale, wanda suka gamu da waɗannan mahara 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP a taƙaice, suka kuma ƙwace addunan da ke hannunsu, suka dinga sassara su har hallaka, yayin da ɗaya daga cikinsu ya samu ya kubuce, wanda ya kawo wannan labari.
Kamar yadda aka sani, shekarun baya duk an yi wannan kwamiti, kowace gwamnati ta zo wayannan kwamiti suna zama. To in sun zauna kuma akan yi ta cece kuce akan rashin kuɗi a ƙasa, wanda har ta kai a ciyo bashi daga waje. To basussukan nan kuma sukan taru har akan kasa biyan su, su zama matsala a ƙasa, wanda mun kasa fita a cikin wannan abu.
Irin waɗannan hare-hare na zuwa ne a daidai lokacin babban ministan tsaron Najeriya Alhaji Matawalle Abubakar ya sha alwashin kawo ƙarshen hare-haren 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP a taƙaice.
Wato tasirin abin shine in har su 'yan majalisar nan za su yarda su yi zama su tantance abubuwan bisa ga tsari da kuma bisa tattalin arzikin ƙasanmu, halin da muke ciki a yanzu.
Yanzu haka ke sake addaban wannan shiya da kuma wasu shiyoyin arewacin Najeriya.
To in sun yi wannan, ƙwararru an cikinsu suka ba da shawarwari, to zama zai tasiri ko kuma kwamitin su zai tasiri.
Kamar da kuka sani, yau a ce ga ministoci guda biyu sun zo da duka sabis. Shi ya nuna cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shirye yake, ko mutum ne wanda ya shirya ya yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, kuma alhamdulillah in Allah da ba da daɗewa ba za a samu ci gaba da zaman lafiya a Najeriya baki.
Amma aka ci gaba kamar yadda aka saba da, to za a samu cewa ba za a samu wani bambanci ba daga wannan kwamiti da aka kaddamar yau da ta da wanda aka yi ta yanzu.
Shi yasa muka zo muka tattauna da waɗannan jami'an tsaro, kuma sun muna bayani, kuma mun san abin da suke nema, kuma gwamnati za ta tanadar musu duk wani abu wanda za su shiga daji in Allah da su yaƙi wannan mutane.
Shi ma ƙwararre a fannin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa, Shu'aibu Idris Miƙati, ya ce waɗannan matakai da shugaba Tinubu ya ɗauka cikin ƙanƙanin lokaci za su iya sauya rayuwar 'yan Najeriya.
An sha fiye da shekaru 10 kenan babban hanyar da ya tashi daga Maiduguri ya ratsa zuwa Dambuwa har zuwa garin Biu sakamakon kaka gida da yayan ƙungiyar Boko Haram ɗin suka yi da ko da yaushe mabiya wannan hanya da har ya sanadiyan ƙauracewa hanyar walau jami'an tsaro ko manya-manyan gwamnatoci alama da 'yan kasuwa da kowane lokaci sai sun yi zagaye kafin su isa inda za su je, yayin da wasu hararen ke ci gaba da gudana wasu ɗaiɗaikun hanyoyin da ma ake bi jifa-jifa.
Wa'innan ba ƙananan mataku ba ne ga mai hankali ga kuma wanda ya san yanayin yadda gwamnati take tafiya, don ababen za su iya kawo sauyi ga rayuwar ɗan adam a Najeriya. A ce kuma cikin ɗan wannan gajeren lokaci ko 'yan kwanaki an naɗa majalisar da za ta rinka kula da harkokin cinikayya ko kuma tattalin arzikin ƙasa, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Tattalin arzikin Najeriya, kamar yadda kika faɗa, ya shiga wani halin ƙaƙanikayi.
Waɗannan matsalolin rashin tsaro dai a iya cewa shine babban matsalar tarayyar Najeriya da har yanzu jama'a suka kasa kwana ido biyu a rufe, musamman ma a wasu sassa na arewacin ƙasar da ake ganin akwai buƙatar ƙara ƙarfi da ƙarfi wajen kauda wannan mummunan aƙida da ke hana mutane bacci ido rufe.
Ababe guda biyu uku za a iya lura da su. Farko dai, a ƙasar Najeriya hauhawan farashi ya addabe mu. Yanzu kusan muna maganan kashi 23 ne ko da huɗu bisa ɗari a yanayin hauhawan farashi na kayayyakin da jama'a suke amfani da
Gama abin da wani mazaunin garin Dambuwa ya shaida min ta wayar tarho.
Da safe mutanen mu sun fita wajen neman cin abincinsu hanyar daga kama Dambuwa zuwa Gwoza masu neman gawayi, sai wayannan mutane suka far musu, suka kashe su,
shi. Bashin da ƙasar ta ci, kamar yadda kika faɗa, kusan tiriliyon 80. An daɗe ba a samu lokacin da ƙasar Najeriya ta ci
Bayan wani taro
jiya an kawo
bashi kamar haka ba.
na yini 3 a
mutum bakwai an yi
Aikin farko da aka ba
Dutse, babban birnin jihar
jana'iza, yau ma an kawo wasu an yi jana'iza.
majalisar shine
Jigawa, wadda masu ruwa da
Gaskiya mu
samowa al'umman ƙasa sauƙin
tsaki daga jihar
muka wannan abun
raɗaɗin cire
Zinder da
ya fi
tallafin man
Jigawan suka
zafa amma hare-hare
fetur a cikin
halarta, an tattauna kan
sun
ƙanƙanin
matakan magance
sake zuwa. Don haka muna kira ga
lokaci.
matsalolin da ke haifar da takaddama tsakanin makiyayan da manoma sakamakon zirga-zirgar da makiyayan kan yi da dabbobinsu a sassan jihohin biyu.
sabon gwamnati a yi da mara a yake wannan mutane. Har yanzu rani ya zo shiga, mutanen mu suna kan tattara kayan gonakinsu amma ba su samu su tattara ba ga kuma tsadan rayuwa.
Alhaji Idris Ya'u Mai Unguwa Jaga da ke zaman shugaban ƙungiyar manoman Najeriya reshen jihar Jigawa na cikin mahalarta taron.
Muna kira da hukumomin tsaro, musamman sojoji da 'yan sanda da SS da hunters da vigilante da Civilian JTF su yi mara su sake ɗanse su yaki wannan mutane, kar mu ce wai mun fara samun sauƙi mu yi week so su sake kawo mana barazana.
Abin da yake faruwa lokacin da ruwa zai ɗauke na sama a jejin Nijar, tafki tafki inda Fulani suke yan ruwa suke ɗiba ya ƙare.
Tun da farko dai sai da kawo gawakin mutane bakwai, wanda daga bisani aka kawo gawakin mutane huɗu, wanda ya tasan ma guda 11 da kuma aka yi jana'izar daban-daban.
Dole za su shigo Najeriya inda ruwa yake a tafki tafki da kogi. To a wannan hanyar shigowar a nan ne ake samun fitina tsakanin manoma da makiyaya. To shine aka zanna tsakanin gwamnatin Zinder ta Nijar da kuma gwamnatin
Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri, Najeriya.
Ta gaida Haruna Dauda da wannan rahoton.
Jigawa ta Najeriya, aka zanna aka kulla wata rajajjeniya kan cewar a riƙe Fulanin nan har sai nan
Ana tare ne da sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC
Mu makiyayanmu za mu je musamman da mu 'yan ƙungiya da sarakunanmu da sauransu, duk za a je a samu gurare da za a ke bita don faɗakar da makiyaya akan wannan abu.
"Kalubalen da ke gabanmu yanzu shine yadda za mu ɗore kan ba da wannan tallafin," Stoltenberg ya ce. Ya bayyana cewa wajibi ne NATO ta tallafa wa Ukraine, yana mai cewa nasarar Rasha a Ukraine zai zama bala'i ga Ukraine sannan kuma haɗari ga mambobin NATO.
Akwai lokuta duk da aka aje za a je a sanar da su har a can dajin da za su taru, an aje lokacin duk da za a je a yi musu bita a sanar da su kan waɗannan abubuwan duk da aka yi.
Stoltenberg ya gana da sakataren gwamnatin Amurka Antony Blinken gabanin ganawar ministocin. Akalla mutane 120 ne suka mutu, sannan wasu wato iyalai 80,000 90 suka rasa mahallansu bayan wata ambaliyar ruwa da ta auku a Kenya, a cewar jami'ai jiya Talata.
Sai dai a cewar Alhaji Idris Ya Ujaga, bayan gangamin wayar da kan mambobi, akwai buƙatar masu ruwa da tsaki su himmatu wajen bibiyar tabbatar da cewa ana aiwatar da abubuwan da aka amince a cikin yarjejeniyar.
Su shugabannin makiyaya na can Nijar da suka zo, da shugabannin makiyaya na nan namu na Jigawa, da mu shugabannin manoma na Jigawa da shugabannin manoma na Nijar, yadda aka haɗa aka yi abin.
Kenya da makwabtanta Somalia da Ethiopia sun fuskanci ambaliyar ruwan da yanayin da masana ke ayyana shi da El Nino ya haifar, wanda ya daɗa dagula yanayin ƙasar.
In dai za a ci gaba a ɗore da shi, ana bibiyar iyakar, ana neman su, ana zama da su, ana ga lokacin da aka ajiye suna fita daga nan a June, July suke fita su koma Nijar.
A Somalia kusan mutum 100 ne suka mutu, sannan sama da mutum 700,000 suka gudu daga gidajensu, a cewar gwamnatin ƙasar.
Lokacin da suke dawowa September zuwa Disamba suke dawowa.
A Ethiopia kuma akalla mutane 43 ne suka mutu bisa bayanan ƙungiyar jin kai na
In Allah da za a samu sauƙin abin kashi 70 zuwa kashi 80.
Ƙananan hukumomin Sule Tankarkar da Mai Gatari da kuma Birniwa a jihar Jigawa na kan gaba wajen fuskantar tarzomar makiyaya da manoma a duk shekara.
Majalisar Ɗinkin Duniya. Ambaliyar ruwan bayan ya mamaye gonaki da dama, ya salwanta dubban dabbobi, sannan ya raba dubban mutane da mahallansu.
Kuma su ne ke kan iyakar Jigawan da jihar Zinder ta jamhuriyar Nijar.
Wannan shine wato ambaliyar ruwan ya biyo bayan mafi munin farin da ƙasar ta fama da shi tsawon shekaru 40 wanda ya jefa mutane cikin yunwa.
A gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To ma talla, bari mu leƙa jihar Imo Najeriya, inda 'yan sandan jihar wato suka yi ƙarin bayani na wasu wato 'yan bindiga da suka kashe wasu manyan jami'an 'yan sandan guda biyu a yankin Biyasi na jihar Imo. Haka kuma rundunar 'yan sandan ta ce ta kawo mutane da dama da ake zargin suna da hannu a wannan aika-aikar. Wakilinmu a yankin Neja Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya mana wato ya aiko mana da rahoto akan haka daga birnin Fatakwal.
Rashin tsaro ya sake dawowa a jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya, yayin da a baya-bayan nan wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan rajin Biyafara ne a yankin na Mbaise suka halaka wasu jami'an 'yan sanda biyu yayin da suke tsaka da aiki a yankin na Mbaise kamar haka.
Omo, like this now, they don start now for Ahana Junction. For junction like this now. For Ahana Junction like this now, na church dey talk. This one now dey happen for Ahana Junction. Omo, I just observe this one now, like this now for Ahana Junction.
Rundunar 'yan sandan jihar ta Imo ta tabbatar da kama mutane 18 da take zargi da hannu dumu-dumu wajen wannan kashin gilla da aka yi wa jami'anta a yankin Ahiazu na Mbaise da ke jihar ta Imo. Rundunar 'yan sandan jihar ta Imo ta ce yanzu haka tana gudanar da wani sintiri na haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro na soji a yankin na Mbaise domin dai kare rayuka da ɗimbin dukiyoyin jama'a. Dan Jimma Aboki shine kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar Imo.
Sun da sojoji yanzu kama gama da bincike da kama mutane sha 17 da yamma mu gama bincike ba mun kama 17 shi.
Kowa ya kwantar da zuciyar shi, da yardan Allah zaman lafiya ya zo Imo. Da yardan Allah ne da marka da police sawa na muna meeting koyaushe, kuma muna intensifying patrol. Da yardan Allah Christmas mai zuwa za a yi shi lami. Har yanzu police da sojoji, civil defense don mun haɗa kai. Har yanzu muna faffake su, duk mutane mu suna dazuka, suna garuruka, suna faffakan su, suna kakkama su. Da yawa yanzu suna na a tsare, muna bincike, duk wanda akwai hannun shi mukan kai su gaban, wanda ba hannun shi mukan sake su.
Wannan harin dai da 'yan bindiga suka kai kuma suka halaka jami'an 'yan sanda biyu da ake zargi 'yan ƙungiyar nan ta IPOB da ke rajin ballewa daga Najeriya don kafa ƙasar Biafra da kaiwa, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin zaman zulumi. Gama abin da suke cewa dangane da wannan lamarin.
I think the police responded immediately and.
Wannan yana cewa ne an kai hari kuma muna cike da mamaki matuƙa, to amma bisa ga dukkan alamu jami'an tsaron 'yan sanda sun mai da martani kuma sun ɗauki matakin da ya dace. Yanzu haka dai suna gudanar da wani bincike.
Bincike domin gano waɗanda suka halaka waɗannan jami'an tsaro na 'yan sanda biyu. Gaskiya wannan abin takaici ne. Haka kuma an kama mutane da dama, musamman waɗanda ake zargi da aikata wannan ɗanyen aiki. To amma kuma akwai buƙatar jami'an tsaro su yi hattara. Shi ma wani basarakin gargajiya, Mai Martaba Eze Dr. T.A. Obulafo da ke yankin Olu, ya ce.
Some soldiers, some policemen and so on.
Yana cewa ne 'yan bindiga sun halaka jami'an tsaro, musamman na 'yan sanda da dama. To sai dai kuma muna cikin tashin hankali, kuma wannan harin da aka kai gaskiya ban mu tsammata ba, kuma jami'an tsaro na 'yan sanda sun rasa rayukansu. A baya dai gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, ya ware miliyoyin nerori domin tallafawa jami'an 'yan sanda da suka rasa rayukansu a yayin aiki. Sai kuma kwatsam ga wani sabon hari wanda 'yan sanda suka rasa rayukansu. Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sakkwato da wannan rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Barkamu da dawowa sabon shirin Arewa a Yau, da ke duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu.
Su wanda suka fantsama daga arewacin Najeriya suka tafi kudu bara, su ma za mu yi ƙoƙari cewa mu ga cewa sun dawo gida.
Suna zaune kawai sai dai mai gida ya fita ya nemo, ko kuma suna jiran akwai yaro ya yi karatu, ana jira nauyi duk ya dawo kansa shi kadai, ya rinka wannan ya rinka wancan.
Sabon shirin Arewa Yau zai kawo alwashin mai taimaka shugaba Tinubu kan lamuran nakasassu, Comrade Muhammad Abba Isa, na janye masu bara daga kan tituna da ma dawo da masu nakasa na Arewa da suka shige jihohin kudancin Najeriya. Daga nan shirin zai koma kan zantawar nan da masanin ƙididdiga Farfesa Sadiq Umar Abubakar kan yadda aka samu matsalolin da ke haifar da kuncin rayuwa a Arewa. Kwanan nan ministar jin kai Betta Edu ta bayyana cewa kashi 10% na tallafi ga marasa galihu zai tafi ne ga masu buƙata ta musamman. Mai taimaka shugaba Tinubu kan nakasassun, Comrade Muhammad Abba Isa, ya ce yana jin takaicin yadda yake mai nakasa ya ga 'yan uwansa na galabaita.
Ƙididdiga ya riga ya nuna arewacin Najeriya suka fi masu buƙata na musamman, duba da cewa ibtila'i na Boko Haram da cututtuka da haɗarurruka da ainihin ambaliya na ruwa da ya ta faruwa ya sa adadin masu buƙata na musamman ya yi yawa. To duba da wannan ne muka ga cewa kashi 10 na ainihin shirye-shirye da tsare-tsare na shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya kawo, za mu ba da fifiko a arewa maso gabar da arewa maso yamma da kuma na tsakiya, saboda su suka fi yawan masu buƙata na musamman. Sannan kuma tsare-tsare da za mu yi ne masu buƙata na musamman su ne za su zama abin da Bature yake kira "they will be on a driver seat". Za su zama su ne a gaba, su za su yi ƙididdiga, su suka san inda mutanen su suke, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Su za mu tuntuɓa, su suka san gidan kowane mai buƙata na musamman, mu samu data mu ga cewa duk wannan shirye-shiryen da aka yi ba a bar masu buƙata na musamman koda guda ɗaya ba, saboda wannan shiri ne wanda Bature yake kira "leave no one behind". Ni na san ciwon su, kuma duk shawaran da na baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu da shi zai yi aiki. Saboda haka umarni ne ya riga ya bayar, kaga cewa an ɗauki kashi 10 nan ma an bayar. Saboda na san ciwon na ƙasa ya faru da ni, na san yadda ciwonsa da kuma ainihin abubuwa da na ji a jikina. To in na ga irin wayannan mutanen ina tausaya musu. Don haka nake roƙon Allah, Allah ya kai ni, ya bani wani iko ko kuma dama wanda zan ga cewa na yi ƙoƙari na ga cewa sun fita daga halin da suke ciki. To yana ɗaya daga cikin abin da nake gode Allah da ya ban wannan mukami na baiwa mai shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara. Kuma shugaba Ahmed Bola Ahmed Tinubu ya bani cikakken iko, ya ce in yi duk abin da ya kamata na yi na ganin cewa an kau da masu buƙata na musamman a barace-barace da suke yi. Idan ka duba akwai tsare-tsare ne, dalilin da ya sa kaga suke bara, akwai tsare-tsare da yawa wanda ya kamata a yi musu. Za a iya yi musu training kamar yadda sauran gwamnoni suka yi. Duk wayannan da kake ga arewa suna da tsari wanda yake sun ɗauki masu buƙata na musamman sun je sun yi training ɗinsu.
Da suka yi training ɗinsu suka zo aka ba su abin da za su dogara da kansu. Waɗansu sun koyi kafinta, waɗansu sun koyi tailoring. Wayanda suka fantsama wannan tsare-tsaren su wanda suka fantsama daga arewacin Najeriya suka tafi kudu bara, su ma za mu yi ƙoƙari cewa mu ga cewa sun dawo gida. Su da kansu ma za su dawo gida ba sai an gaya musu ba, saboda tsare-tsare da muka fito da shi in suka ga cewa abu ne na more rayuwa ba zai hana su ma su yi migrating su tafi can kudu bara. To shirye-shiryen da muke kenan, su ma kansu insha Allah za su dawo gida.
Mun gode Comrade Isa, da fatan nakasassu za su shaida.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe.
Masanin ƙididdiga Farfesa Sadiq Umar Abubakar da a farkon zantawa ya ɗora alhakin ƙarancin kuɗin shiga ga watsi da ƙananan sana'o'i ya ci gaba da bayanin hanyoyi har ma dai da yadda za a samu gyara.
Iyaye sai ka samu uba in yana da yadda zai sai dai shi ya tashi kaɗai zai ɗau fartanya sai tafi gona ya je ya ɗauki 'ya'yan wasu da suka zo daga wasu garuruka suka zo almajiranci ko su zai ɗauka ya tafi da su gona, 'ya'yan suna zaune suna jira sai ya kawo. In ya kawo kuma sarrafawa a gida ma iyayen su sarrafa, in an ba su abincin sun ci ma a nan za su bar kwanon, ba mai ce musu ɗauke shi a nan ka tafi. An bar tsari na tarbiyya na al'ada da za a tirsasa su akan su tashi ma tukunna da tunanin su rinka tallafa wa iyayen suna ce Allah ya albarka, albarkan ta bi su, su ginu akan wannan. To duk an watsar da waɗannan al'amura wanda su ne suka gyara mutanen da suke baya suka saita su akan abubuwa. Ba zai hana ana karatu ba, amma yaro ya dawo makaranta zai tafi gurin sana'a, zai tafi gurin koyon wani aiki, a'a ɗinki ne, a'a ɗinkin kwaɗo da linzami ne na riguna, a'a ɗinkin hula ne, a'a ga sunan dai surori daban-daban. To duk an watsar da su.
Wato ma'ana gata ce, ko a ce gata ake wa yaran kenan, ba a so su sha wahala, shi yasa ya jawo aka ƙyale su ba sa sana'a.
Yana daga cikin abubuwan gata ne kuma gatan mara gata. Yaro ka ɗauka wai kana barin sa ai wai sai an sha wuya akan sha daɗi ba wuce ce. Sannan kuma wai sai ka zuba ruwa ƙasa ka taka dan shi. To ɗan yanzu bai san haka ba, kuma iyaye zama da komai sai an musu. Da mu ɗin nan da muka tashi zaka ratsa ka tafi kilomita 2-3 zaka tafi makaranta, ko an yi ruwa zaka riƙe takalmin ka hannu ka naɗe wandon ka ka taka ka ratsa ka tafi makaranta ka je ka dawo. Yanzu daga mutum ya tashi bai ma kai yin abun ba zai ce maka in ya sayi mota yana da mota ɗayan nan dole zai tashi da sassafe, ƴaƴansa ba zai da su taka ba, zai ɗauke su a mota ya je ya kai su ya ajiye su a makaranta, an tashi zai dawo da su ko a ba su kuɗin kaiwa makaranta, kuɗin zuwa makaranta, ba za su taka ba. Wanda daga kan kiwon lafiyarsu daga kan tarbiyya da waye duk an watsar da wannan. Da an ka tashi irin waɗannan duka abubuwa da ake na tarbiyyantar da yara da koya musu tashi samu azaƙa. Yaro in ya dawo wanda dattawa a unguwarsu in ya zo wucewa sai ya cire takalmin sa ya wuce su, ya tsuguna ya gaishe su, in ya ga wannan da abu ya karɓa a hannu, in ya zo zauren gidansu ya cire takalmin ya shiga yana gaida iyayen sai na mutunta su, ya tashi ya fahimci tarbiyya. To yanzu in ya tashi a gidan in akwai bai san wannan nema masa wannan ne ba masa ba a gidan sanda muka tashi. Yau a gida ɗaya da za ka ɗauki ɗanka yau ka aike shi je kaza, gobe maka sake ka ji da masa ta cewa shi kaɗai ne ɗaya gidan nan komai sai shi, bayan bata san wannan abun da ake shine gina shi da ake ba. To amma abun takeici daɗin abun da yake faruwa da malamai da sarakuna da manyan attajirai yawanci a gida an kaga cewa yaron da kaman iyaye suka yi biris da shi, musamman manyan malamai da sarakuna, komai yayi kaman ba a yabawa, to nan ne hankalin su yake a kansa, saboda suna tsoron kasu nuna masa soyayya a jefe shi ko a wannan ɗinsa. To amma abun mamaki yanzu duka a gida ma za ka samu a ɗakin nan da ɗakin can matan uba guda, amma wata matar ba za ta aiki ɗan abokin zamanta ba. Al'adu sun zo sun rikita, sannan fina-finan nan da ake kallo da gwamnatoci da hukumomi ba sa sa ido a kai, yara suke ganin wani irin rayuwa, ba abin da suke tunani suka sani ko suka sa ran sai jin daɗi da sharholiyar rayuwa. Suna son abu mai kyau, suna son su sa mai kyau, suna son su yi ne duk wani al'ada da suka gani a TV ko a wani abu na yanar gizo akan waya, shi kenan sun ɗauka haka rayuwar take. Kamar yanzu ɗan zamanin nan da ya wuce irin abubuwa da suke fitowa na ɓarnace ɓarnace a shugabanci, wanda yanzu matasan yanzu gani suke ma ba a taɓa wani abu sahihin rayuwa da wani abu na tsayuwa akan gaskiya ko tsayuwa akan daidai ba. To wa zai koyar da su wannan al'amura? Daga gidajen ya kamata su tashi. To gidajen kansu in ka shiga ka gani za ka sha mamaki. Sannan nau'in abincin da muke ci an karkatar da wani abu, shi ma ya shafi kiwon lafiyar mu, ya shafi matasan nan za su tashi ba abin da ake ci, abin da yake gina kwakwalwan yaro tun yana ƙarami, abin da ake ce nutritional value, abubuwan da ya kamata yaro ya samu tun a wani matsakin shekaru yana ci zai saita kwakwalwar, zai ɗan rinka sa kamar Tunani da hazaƙa da sauransu babu su. A ɗau kori, a ɗau onga, a ɗau magi, a ɗau miya da ya kamata da muka tashi muka san cewa tun da safe za a ɗora miyar rana a gidaje sai ta kai har bayan azahar. Tun daga ƙarfe 12 za a ɗora miyar dare, ta an sa mata ɗan wuta kaɗan tana ci kaɗan kaɗan, ta duk wani ƙwayar cuta ta gama da shi ta yi ne. Yanzu ya zama na cikin minti 30 sun gama maka miya, daga ka zo kan ka sa ka bacin ta ma ta kaɗai ta fara maka kumfa, ta fara waye.
To ba na'urori aka samu ba, ga gas ɗin yanzu kowane gida nan take ayi a gama.
To ai shine nake gaya maka, gashi an ci gaba an kai wani mataki da yanzu iyayen ba za su iya samar da waɗannan abubuwan na kyautar rayuwar ba, ba za su samu ba, ba sa iyawa. Kuma wasu yara ba su saba da ba jin daɗin nan ba, an riga an sabar da su.
Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen shirin Arewa a Yau na wannan makon. Makon gobe in Allah ya kai mu, ma dawo da sabon shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya. Wassalamu alaikum.
To kai sai fa ku himmatu.
To ba da gaida Nasiru Adamu El Hikaya da wannan shirin. Yanzu ko lokaci ne da za mu kawo saƙonni da kuka aiko mana ta hanyar imel.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne Rabi'u Nuhu na Bukka. Kace tabbas kiraye-kirayen samar da gyara a ɓangarorin shari'a da alƙalin alƙali ya yi daidai, domin duk ƙasar da ta rasa adalci a sashen shari'a tana cikin hatsari da rashin tabbas. Da fata Allah ya kawo mana wanzuwar zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya baki ɗaya, amin. Ra'ayi na gaba ra'ayinka ne Muhammad Ibrahim M, memba ƙungiyar Muryar Talaka ta ƙasa reshen jihar Kebbi. Kai ko cewa kai, salam sashen Hausa na Muryar Amurka, don Allah ku bani dama in yi kira ga gwamnan jihar mu ta Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da ya dubi girman Allah ya yi bincike game da aikin gyaran gada a Wala Hayi da tsohon gwamna Sanato Atiku Abubakar Bagudu ya bayar. Duba da yadda gadar ta haɗa ƙauyuka da dama, kuma wannan gadar ce 'yan makaranta da manoma da masu ɗaukar marasa lafiya ke bi, musamman ma a lokacin damina. Sai kuma ra'ayin Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a, mai cewa yunkurin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi na ci gaba da ciwo ƙasar mu bashi, hakan ya nuna shugaban ƙasar ya cika alkawalin da ya mana a lokacin da yake yaƙi neman zaɓe. Domin ya ce idan ya zama shugaban ƙasa zai ɗora daga inda Buhari ya tsaya. Ra'ayi na ƙarshe da lokaci zai ba mu damar karantowa yau ra'ayin ka ne Umar Ari Badai Abadam. Kai ko cewa kai, muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya dangane da garkuwa da mutane da wasu azzalumai 'yan bindiga ke yi. Ya kamata hukumomin ƙasarmu Najeriya su ɗauki matakin gaggawa akan wannan al'amarin. To ra'ayoyin da lokaci ya ba mu damar karantowa kenan yau, sai ku ci gaba da rubutowa, sannan a hankali za mu riƙa karantawa.
To ma da fatan za a ci gaba da aiko mana da waɗannan saƙonni. Da wannan ne kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
To baba, a taƙaice, yarjejeniyar wucin gadi tsakanin Isra'ila da Hamas ya shiga kwana na shida yau Laraba, inda ɓangarorin biyu suke sa ran za a sake sako waɗansu wanda ke garkuwa da su da kuma fursunoni, yayin da masu ƙoƙarin shiga tsakani suke yunkurin ganin an tsawaita wannan yarjejeniyar. Shugaban Amurka Joe Biden ya aika wani daga cikin manyan jami'ansa na hannun dama, kuma wanda yake tunani zai yi tasiri a tattaunawar yarjejeniyar da ake ƙoƙarin kullawa tsakanin Isra'ila da Hamas. Wani jami'in Amurka ya shaida wa Muryar Amurka cewa daraktan hukumar CIA William Burns ya kai ziyara Qatar a jiya Talata domin tattaunawar sulhun da ya ƙunshi sako waɗanda ake garkuwa da su. Sakataren ƙungiyar ƙawancen NATO Jens Stoltenberg ya shaida a jiya Talata cewa yana da ƙwarin gwiwar cewa Amurka za ta ci gaba da tallafawa Ukraine a daidai lokacin da aka samu rarrabuwar kawuna tsakanin mahukuntan ƙasar.
To masu sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan la'asariya, sai kuma can da daddare za ku je mu ɗauki da wani sabon shiri idan Allah kai mu. Yanzu a madadin Aisha Mu'azu da ta taya ni gabatar da shirin, da kuma Fiona Wamayi wanda ta shirya ta kuma ba da umarni, da ma injiniyanmu na wannan lokacin Mr. Carl. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake muku fata alkhairi. Wassalam, amma a dakaci shirin yau da gobe, shirin matasa.